Hafiz. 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 Hafiz.
Ke kuma kwalle me kike haka?
Kin samu turaren da kike gani zai miki?
To ai baki amsa min tambayar da na yi miki ba.
Unguwa zan je.
To unguwa kuma? Amma dai bayan na shiga wanka ne kika shirya wannan fitan ko?
Wallahi kina da matsala.
Salma.
Na momi, gani nan.
Ki sauri ki shirya ki fito, na ji hon ɗin shi yanzu ya iso.
To momi, bari shirya. Momi, kin ga irin turaren da nake faɗa ko? Kin je yana da kamshi sosai ko?
Turare ya yi, haka nake so. Ki gaggawa, ni kuma bari in je in fara zama da shi kafin ki zo.
To shikenan momi, bari in ƙarasa shirya.
Salma. Wallahi kin yi dacen saurayi. Saboda Hafiz saurayi ɗaya.
Ke dakata haka, ki riƙe kalamanki haka. Tunda na ga dama kina wannan shirin, na san cewar da wata a ƙasa. To amma ina son ki sani a wannan karan wannan nawa ne ni kaɗai. Idan kika sake na ga ko fuskar ki ne a falo, wallahi I will deal with you.
Mommy ta ce in gaishe ki.
Ina amsa.
Ta ce kuma saƙon da ta tura miki ki tabbatar kin mayar mata da amsa.
Yanzu kuwa Hafiz, bari ma in je in duba wayar tawa.
Hi. Ya dai? Me faru?
No, ba komai. Kin taɓa fita ƙasar waje ne?
Saboda me yasa kai min wannan tambayar, Hafiz?
Na ga kina ƙoƙarin yin shigar su, amma sai dai kin yi failing.
Kai dakata Hafiz, wai ka zo gidanmu ne saboda kana so na zaka aure ni ko kuma ka zo ne saboda ka ci min mutunci?
Ke, what are you feeling like? Mommy na ce in zo in ganki, amma maganar gaskiya ni ban ma ji komai game da ke ba. Allah ya sa dai baki ji soyayyar ɓangare ɗaya ba.
Dakata! Soyayyar ɓangare ɗaya ita ce soyayyar gaskiya, bata kasabtu ba ballantana ta zama mai rauni.
Ke? Ni kike wa tsawa?
An maka ɗin, waye kai? Me yasa zaka zo har gidanmu ka ci min mutunci?
Saudat. Saudat, me ya faru? Me ya dame ki haka?
Mommy, na jima da soyayyar Hafiz a raina. Me yasa kika ba 'yar uwata daman ganin shi ita kaɗai? Mommy, kin san tsawon lokacin da na yi ina son sa a cikin raina kuwa?
Subhanallahi. Me yasa ke faɗa irin wannan magana? Wace irin magana ke yi? Hafiz fa guda ɗaya ne, kuma ba yadda zai yi ya aure ki da ke da 'yar uwarki. Dan Allah kar ki bari Salma ta ji wannan magana.
Shikenan Mommy. Ai dama na san ni ba kya ƙaunata, kin fi son ta.
Wai me yasa ke irin wannan magana? A'a. Daga ke har 'yar uwarki, duk wadda ta samu Hafiz ya zama mijinta, ni mai farin ciki ce a rayuwa. Ni fa fata na kawai a ce ni ce surukar shi. Amma kin ga ki bari, ne miki alƙawari Sauda zan samu miki wanda ya fi shi. Kake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma, me ya faru?
Hajiya, mari na fa.
Mari kuma. Mari fa kika ce.
Ke da Allah rufe mun baki. Wai ko kin san matakan da na bi kafin Hafiz ya zo gidan nan? Ko kin san irin kuɗin da na yawo gurin malamai na kashe kafin in samu in shawo kan mahaifiyar shi ta turo shi ya zo ya ganki dan a haɗa ku aure?
Hajiya, ina gaya miki mari na fa yayi. Tunda na fito baki ga yadda yake cin min mutunci ba, yana yi min dariya da kallon
Ya yi miki? Kin san waye Hafiz a garin nan? Wallahi biki san shi ba. Da kin san ko waye Hafiz, ko dukan tsiya ya zauna ya miki, wallahi sai kin durƙusa kin mishi godiya. Ha kawai duk kin lalata min komai. Kai Allah wadaranki wallahi mai kashin tsiya ke dai.
Mommy, me zai hana ni ba za ki mishi magana?
Kina ji, in kin tashi dafa kodan kada ki sa masa kori a ciki. Kin san baya so ko? Okay to. Zo zo ke zo. Ya aka yi? Kawo mishi ruwa, i sauri. Kawo mai ruwa. Me ya faru?
Haba mommy, akan kuma matsa dole sai na aure sai ku riƙa haɗa ni da kowace irin bola. Yarinyar nan fa magana ta gaya mun fa. Ta yi mun tsaki.
Salma? Salma ce ta gaya maka magana kuma ta maka tsaki?
Yes, mommy. In fact ma yarinyar nan ba aji na bace.
I know, my son. Amma ka yi haƙuri. Kada ka bari Salma ta ɓata maka rai. Ka ji ko? Mm?
Excuse me, mommy, zan ɗan fita.
Ka kula da kanka, ka ji? A'a. To ita wannan Salma ta san yaron nan kuwa?
Kai! Malam, Abba.
Amma ka san dai bana son ɓata lokaci ko?
To ai ni a shirye nake, kai kawai nake jira.
To shiga mu tafi.
Wow. Baby Hajarat.
Kakka ce min zaka je da Allah. Shiga mota mu tafi da Allah.
To tunda ka hana ni zuwa gurinta, gashi ita ta zo za ta gaishe ka. Yayi haka?
Gaskiya guys ɗin nan kuna jin daɗin. Har da Allah ya sa na zo na same ku.
To ai baki gaya mana za ki zo ba ko?
Haka ne. Hafiz, lafiya na ga kana ɓata rai?
Ba komai.
To shikenan, ina za ku je?
Za mu je ɗan outing ne.
Can I?
No. Bari mu je mu dawo. Haidar, shiga mota mu tafi.
Kin ga abin da za a yi kawai? Za dai mu yi waya kawai zan kira ki, ko?
Talakan ƙasar nan ai ya gama ganin tashin hankali. Wato ba a bakin komai talakan ƙasar nan yake ba. Bayan rashin abubuwan more rayuwa, rashin samun isasshiyar lafiya, yanzu ki tsaya ki la'akari da yadda waɗannan masu gidan nan suke min sintiri akan sai na biya kuɗin, yadda kika san za su cire raina. Dan suna bin kuɗin haya.
Ai malam, abin sai dai addu'a. Ni addu'a nake Allah ya hore maka ya baka yadda za ka biya wannan bashin mu huta. Domin na fuskanci malam Balan nan tiyateka wallahi ba shi da mutunci.
Amin. Ai addu'ar ita ce abin yi kawai. Ma talaka talaka ai ya gama wulaƙanta wallahi.
Alaikum salam.
Amin, alaikum salam. Ya na kin dawo?
An kore ni ne daga makaranta.
An kore ki daga makaranta akan me kuma?
Baba, ka san ana ta biyan kuɗin qualifying. Kuma ni har yanzu ba a biya min ba. Shi ne aka ce daga yau zuwa jibi duk wanda bai kai ba an rufe karɓa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai mun shiga uku.
Kuma daman ba a biya min kuɗin school fees ba. Shi ne aka ce daga yau zuwa jibi duk wanda bai kai ba an rufe karɓa.
Wato mari mu fa talakawan ƙasar nan ranmu ne kawai ya rage ba a zare ba. Amma wallahi mu ke san ƙasar ba ƙasar ke san mu ba.
Ni na gaya maka malam, ka ki yarda da shawarata ne. Ka bar yarinyar nan ta nemi kuɗi. Ko ƴar auren nan ce ta dinga kasa a ƙofar gida, za ta sai da ita ai.
Ki tana rufa min baki. Ana fama da wannan matsalar zaki so kina kawo min talla, zan tura ƴar tawa ta je ta yi. Ƴar tawa ce za ta je tana talla.
Allah ya baka haƙuri.
In kina neman zaman lafiya da ni, kai in sake jin wannan magana. Shikenan. Samu guri ki zauna, bari in unit. Bari dai in je in lallaba in ga yadda za a yi.
Zo. Kina ji?
Sai na dawo.
Je ki cire kayanki. Ki zo ki ƙara samun wannan aikin. Ai ni dama maganar makarantar nan ko jikina yana bani cewa ba lallai ki ƙarasa makarantar nan ba. Saboda abincin da za mu ci ma ya fi ƙarfin mu. Sannan a ce ana wani maganar makaranta.
To Umma.
Ya faɗa min duk abin da ya faru. Sai dai Hajiya Halima, kin san Hafiz yana da zafin zuciya ne.
Na ga alama, shi ya sa ma na biyo baya domin a bashi haƙuri. Ni buri na, Hajiya, bai wuce in ga dai mun haɗa zuri'an nan ba.
Ke ne zan ba wa haƙuri. Domin kuwa yarinyar nan ta riga ta ɓata ruwanta da tsalle. Da ta yi haƙuri inda na lallaɓa shi na tura shi, sai ta lallaɓa shi kuma da kun samu abin da kuke nema.
Ai na fahimci haka tun a ranar, Hajiya. Shi ya sa ma yanzu na sauya tunanina. Saudat ita ce tafi dacewa da Hafiz saboda na ga halayyarsu ta zo ɗaya. Kin ga Saudat tana da saurin fahimta abubuwa, ga ta kuma da wayewa fiye da 'yar uwarta. Ni dai daga gare ni, Hajiya, babu wata matsala, ita ma kuma yarinyar haka.
To, Allah ya sa.
Mommy, ba kika ne haka?
Eh.
Na wani?
Lafiya lau Hafiz, lafiya.
Lafiya lau.
Sai yanzu ka tashi ko?
To mun ba dole in tashi yanzu ba. Tunda na dawo ke da Dad na ce ku samu min aiki, ku buɗe min office, an ƙi.
Hafiz, in dai wannan ne kai ma ka san baka da matsala. Zo ka zauna, zan yi magana da kai.
Gaskiya ki sallami bakin ki kawai, in kin sallame su sai yanzu mu yi magana, ina waje.
Kai, kin ji Hafiz ko? Haka muke ta haƙuri da shi mu ma a cikin gida.
To ai Hajiya, sai ana lallaɓawa.
Abokina, ka san da yadda nake son Hazara a cikin zuciyata. Kuma tun da ka ji ta ce tana da buƙatar ganina. Ai ka san akwai big news.
Look Haidar, ni fa babu inda zan je yau.
Please ka daure ka raka ni mana.
Dan zaka je wajen budurwarka dole sai na je? Shikenan, ka je abinka kawai, sai mun yi waya. Mutum yana jin waƙarsa kawai ka zo kana wani ya raka ka wani waje. Me?
Ki dan same shi za mu yi magana ko? Yaro kenan. Hajiya, ki kwantar da hankalinki tunda har kina sha'awan ki haɗa zuriya da mu. Insha Allahu na miki alkawarin Hafiz zai auri yarinyar nan. Saboda ni ma na yaba da halinta.
Ai da na ji daɗi Hajiya, wallahi zan ji daɗi sosai ko in aka haɗa zumuncin nan.
Hafiz ɗin ne, sai dai ku haɗa da addu'a.
Insha Allah za ku ayi addu'a.
Hafiz, kar kai mamakin kasancewa ta kusa da kai. Ita zuciya a koda yaushe tana son kusantar abin da ke da kusanci da ita ne.
Ban gane me kike nufi ba.
Za ka gane. Hafiz, tun kafin ka tafi ƙasar waje, kana burge ni sosai. Ba zan ɓoye maka ba. Amma kai wani irin namiji ne daban fiye da sauran maza.
Excuse me. Hello?
Nake so.
Na lissafa rayuwata da kai na jingina ta, na miƙa mara mata, daure ka mini gata, zan so ka fahimci soyayya tana kashe 'ya'ya mata, ko sai rashi na lafiya, mai yasa ka kasa fahimta.
Na gangaro da gudun kai ne da ke tabi saurare ni. Na sha ado kyawuna na san za yi sa ka dube ni. Zan baka babbar ajiya ta so daure ka adana mini. Kyakkyawa Hafiz, don Allah tsaya ka saurare ni. Masoyi kai na gani da daɗewa tintintini. Na san so kana yi mini, karkace ba ka yi da ni.
Allah ɗaya gari banban, samsam ba ku dace da ni ba. San ban kama da ku ba, kalaman na ku ba za su shigan ba. Ba zan sake jiki ba in saurare ku, ku ba tsari na ba. Yaya da kanwa ya koke hakan bai dace da kowa. So ruwan zuma kun kaban ba zan karɓa ba.
Ni mai rai ce kamar kowa, Hafiz, kar ka guje. Dukkan musulmai yan uwan juna ne, gida da waje. Zo ga mu kullun zuciya ta ka riƙe, ka aje. Ina da tabbaci duk inda za ka je, ni ma za na je, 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 je.
Yaya kike hakan ko so kike mu ɓata da juna? Kina ta ƙoƙarin shiga gona ta ki daina. Zaman ki lafiya ki bar ni, ni da masoyina. Hafiz ka bar ta so mu fara kafin dace da ni.
Ku dai kuna da abin dariya, har kun saka ni na yi tariya. Yaya da kanwa suna jayayya da junan kuku bai wariya. So guda ɗaya ne a duniya, ba za na raba ba. Oh, ah.
Eh, sun cika. Na gode sosai.
Ai ni ce da godiya. Zan shiga cikin kasuwan ƙara wani sayan kafin da sai a hahaɗa min kayan.
A fito lafiya. Wannan ba damuwa, a fito lafiya. Insha Allah za a kammala. To, yau balance sada, bismillah mana. Sai haƙuri, ka san yanayin kasuwar tamu.
Eh.
Yawwa. To, game da magana da muka yi da kai, ka fahimta ko? Na fahimci duk maganganun da kai mu akan Safna. Kuma ni ma Safna kaman ya take a wajena. Amma magana ta tsakani da Allah, a yanzu muna cikin matsala ne ta kuɗi. Kuma kaga wannan kuɗi ne masu yawa, 30,000 a wannan marar ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. Sai dai kai mu haƙuri zuwa wani satin haka ko nan da kwana 10 idan Allah ya yi.
Amma na gaya maka cewa wannan abu fa zuwa jibi za a rufe.
To, idan haka ne gaskiya sai dai ka nema a wani wajen. Domin ko wannan cinikin da ka ga na yanzu ina haɗa kuɗin wasu kaya ne da na karɓa bashi zan biya. Yawwa, sai dai ka nema a wani guri nan da sati 2, amma zan iya warwarewa.
Shikenan, ba damuwa.
Ga wannan.
Ah, kaka damu, riƙe kuɗinka. 1,000, riƙe kuɗinka.
Kana ganin bakin wannan kasan tun safe ko karya bai ba, amma na ɗauki zunzurutun kuɗi har ₦1,000 na bashi, amma wani kawai da kawai ba zai karɓa. Wannan da kake gani talaka ne mai zafin rai.
Salamu alaikum.
Baba. Baba, me ya same ka?
Na'am, kinga nemo mun kwalli in zuba ko jinin ya tsaya.
Malam, wannan ciwon ai ba na kwalli ba ne ba, ka je asibiti ka ga likita. Ta yaya ma wai haka yan faru da kai?
Tsautsayi ne wanda baya wuce ranarsa, amma na san ina sa kwalli ma shi kenan tsayawa zai jinin.
Malam, ana ta zancen asibiti, wai kai kana zancen kwalli. Ha'a.
Kina lagabar can asibiti, kin fasan cewa yau haka na waye gari ko asiba da shi. Kina mun zancen asibiti, in na je asibiti kai na zan ba su?
A'a.
Ke nemo mun kwalli na ce da Allah in tsaye da jinin nan, ke kuma je ki ɗebo mun ruwa cikin butan nan.
Sannu baba.
Yawwa. Ɗebo mun ruwa na ce a buta, ke kuma.
Sannu da zuwa.
Yawa.
A'a, ya na gan kai kaɗai, na abokin naka Hafiz?
Dan manta da gayan nan. Wallahi kwafsa mun yi.
Akwai abin da nake son in gaya maka.
Good. Ni ma akwai abin da nake so na gaya miki. Amma tun da ki riga ni, see you are on out.
A matsayinka na cousin ɗina, bai kamata in ɓoye ma komai ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ina matuƙar son abokinka Hafiz. Don Allah don Annabi, ka taimake ni ka karɓo min soyayyar Hafiz. Idan na kwanta ina bacci, yakan yi min gizo. Rashin Hafiz ba ƙaramin ciwo ba ne a gare ni. Don Allah ka taimaka min ɗan uwana. Please.
It's okay. It's okay, Hajarat. Kwantar da hankalinki. Zan sanar da shi bukatunki. What?
Na ce ba za ka tsaya ko lemun ka sha ba? Kuma na ga ban gaisa da Umma ba.
Never mind. Sai an jima.
Alhaji, ya kamata a kawo ƙarshen lamarin nan don Allah. Yaron nan fa ya yi karatu har zuwa matakin digiri. Kuma kana da arzikin da zaka auro masa mata ko da guda 1000 ne kuwa. Amma me yasa yake haka? Dan me yaron nan yake yin abin da ya ga dama? Yar gidan ƙawata ce fa. Amma haka ya je ya watsa min ƙasa a ido. A ce ‘ya'yanta guda biyu ga baki ɗaya ba wanda ta masa, ba wanda zai zaɓa a cikinsu? Haka fa ya fito ya bar yarinyar nan tana kuka a cikin gida kamar gunki.
Azima, zamani fa ya wuce da za a ce za a irin wannan haɗin. Kada ki manta Hafiz yana da ilimi da wayewa. Saboda haka ya wuce a ce masa dole dole sai ya zaɓi mace.
That's my dad. Ka fahimce ni, amma ita mommy ba ta ganewa. Sai ta riƙa haɗa ni da irin kucakun matan nan. Haba mommy, ya kamata ki san waye ɗanki.
Ka ji ko? Daman kai kake goyon bayansa. Duk abin da ya agunka daidai ne. Hafiz, ya zama dole fa ka yi aure. Ya zama dole sai ka yi aure. Aure ne kawai zai sa ka daina ka nutsu ka dawo hayyacinka. Ba auren ni ya aure ne na haife ka? Haba.
Haba dad, ko me yasa mommy take yin haka ne?
Hafiz, lokacin ita ma mahaifiyarka tana da gaskiya. Lokaci ya yi da ya kamata ka sani cewa kai ma ka zama mutum. Saboda haka abubuwa dole ne za su canza.
Me kenan dad?
Za ka dinga zuwa ofis, sannan kuma za ka je ka ga yarinyar da za ka aura. 'Yar gidan amini na ne Alhaji Muda, sunanta Hafsat.
Haba dad.
Dakata. Umarni na baka.
Safna, ina cikin takaici da baƙin ciki zan gaya miki wannan maganar.
Ki haƙuri da abin da zan gaya miki. Abin da ya kama daga jiya har izuwa yau. Babu irin faɗi tashin da ban yi ba, babu fafutukar da ban yi ba. In ga cewa na samo kuɗin nan na makaranta na baki. Amma cikin ikon Allah, duk iya ƙoƙari na kasa samu. Wannan dalilin yasa nake baki haƙuri saboda ba za ki iya komawa makaranta ba. Kina ji kina gani, sai dai ki haƙura da karatu. Wanda kuma shi ne abin da na san cewa kin taso tun kina ƙarama kina da burin a ciki. Ki haƙuri. Wannan karan kam na gaza a matsayina na mahaifi, na kasa cika miki burinki. Kin ji ku?
Baba, don Allah ka daina damuwa. Na yi imani da Allah, wannan ita ce ƙaddarata. Bawa baya taɓa wuce ƙaddararsa a duniya.
Allah sarki Safna.
Kuma na karɓi wannan rayuwa da hannu biyu. Ba abin da bawa ya kamata ya yi, illa biyayya ga hukuncin Allah. Don Allah ka daina damuwa, Baba.
Allah ya miki albarka. Dama na san za a yi haka. Na san ke mai karɓar ƙaddara ce dai da ta zo miki. Wannan shi yasa nake alfahari da ke da kuma irin tarbiyyar da na yi miki. Allah ya miki albarka. Kuma in Allah yadda cikin ikonsa zai kawo haske cikin rayuwarki. Kin ji ko?
Ina da shawara malam, idan har ba za ka damu ba. Ka ga maƙotanmu nan gaba da gidajenmu nan akwai gidajen wasu masu kuɗi. Kuma na ga yaran unguwan nan gaba ɗaya suna zuwa neman kuɗi, gidajen masu arziki ne. Me zai hana Safina ta shiga sahunsu?
Kina lalban baki. Yar tawa ce za ta shiga wannan sahun na masu zuwa gidan masu kuɗi su je su yi aiki? To ‘yata na yarda da ita. Kina jin yanzu abin da ta faɗa da bakinta. Za ta ɗau ƙadara kowace iri ce ta zo mata. Yarinya nan ta game min komi. Za ta wani bata ci abinci ba wanda zai ji labari. Za ta iya yin shekara guda da tufa ɗaya. Bata nuna damuwarta ba. Yarinya ce mai haƙuri mai tawakkali. Amma ke kin kasa ganewa. Irin ku ne iyayen da kuke tura 'ya'yanku su je su faɗa halaka saboda san abin duniya. Kaɗan sake ji kin danganta sunan 'yata da irin wannan abin.
Allah ya huci zuciyarka. Ni dama shawara ce ai.
Ki riƙe shawararki. Ba na buƙata. Je ki ɗauko min abin da kuka sarrafa yau.
To ai haka muka wuni da rana ma, kuma yanzu ma haka za mu kwana da yunwa.
Shikenan. Allah ya san da mu.
Come in.
Barka da asuba, ranka ya daɗe. Sunana Samira, ni ce sakatariyarka.
Oh, nice to meet you.
Kana buƙatar wani abu ne kamar su tea haka?
No, I'm okay.
Aka yi welcome. Idan kana buƙatar wani abu, ina reception ɗinka, za ka iya gaya min.
Okay. Ina so ki tattara duka wannan files ɗin ki samu su a cikin system ɗina saboda ni zan wuce gida yanzu.
Okay.
Ba dai har ka tashi ba.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Wallahi Dad, na gaji.
Kai dai rago ne. Yanzu fa just past 4 ne. Anyway, ka je gida ka shirya. Na riga na yi magana da Alhaji Mudan. Za ka je ka ga Hafsa.
But Dad, na gaji wallahi.
No but, baka gaji ba. Dole fa sai ka je. Za mu yi magana a gida.
Yallaɓai.
Ba suna na yallaɓai ba. Ki kira ni da Hafiz.
Hafiz, kai nake so a zuciya.
Na gode.
Tsaya ka saurare ni.
Hello? Kabir, mota ta ce wallahi ta yi overheat. Eh, a wata unguwa nake. Kai, ina zan iya tsayawa har mota ta yi sanyi yanzu kuma? Ok. Ba damuwa, zan san yadda zan yi. Na zan samu ruwa, na zan samu ruwa, na zan samu. Bayar Allah.
Na'am.
Ki taimaka da Allah ki sayar min da ruwan nan. Mota ta ce ta yi overheat.
Haba dai, ya za a yi na siyar maka da ruwa? Ɗauki ka zuba, ba damuwa.
Ban taɓa san za a iya samun taimako cikin ruwan sauƙi ba. Na ɗauka komai zai zamto na kuɗi ne. Sai gashi daga gare ki ke ba haka ba ne. Da Allah, ko zan iya sanin sunanki, please?
Sunana? Sunana Safna.
Safna.
Mari, na gaya miki. Ba na so ki sake tura yarinyar nan ta je ta ɗibi ruwa. Ta wuce manzalin yin irin wannan aikin.
To yanzu malam, ya kake so in yi fi sabilillahi? Ka fice tun safe ka bar mu, baka bar mana ko ₦10 da za mu sayi wani ruwa ba. Ga mangariba ta gabato, ko ruwan alwala ba mu da shi. Haka za mu zauna?
Ke, daga yau sai yau, idan na sake ganin kin fita zuwa ɗiban ruwa, ranki sai ya ɓaci. Kin ji na gaya miki, je ki ɗauko wancan jarkar ki bani in je in ɗibi ruwa.
Haba guy. Ya aka yi kashin yana haka ina ta jiranka? Have a seat, please. Yau na zamto mutum kamar kowa. Yau na zamto kamar kai abokina. Amma faɗa min abin da ya sa kake so mu haɗu kafin in faɗa maka komai.
Saƙo ne aka turo ni na gaya maka.
Saƙo? Wani irin saƙo?
Daga Hajarat ne. Ta gaya min cewa na gaya maka kai kaɗai ne namiji guda ɗaya da kake burge ta a faɗin duniyan nan. Ta kuma roƙe ni na sanar da kai, ni kuma na mata alƙawarin yin haka.
Wannan wace irin magana ce?
Yes, wallahi da gaske ne. Ta gaya min cewa tana ƙaunar ka kuma tana fata ka zama mijinta.
Da Allah bar wannan maganar, Haidar. Abin da na sani kawai shine Hajarat budurwarka ce. Bayan wannan kuma ba wani abin da na sani.
Ba budurwata ba ce, Hafiz. Ni ne nake santa. Ita kuma yanzu ta tabbatar min cewa kai take ƙauna.
Da Allah ka bari, kar ka ɓata min mood ɗina. Ina so in sanar da kai cewa yau na haɗu da right ɗina. Na haɗu da wacce nake fatan zama da ita har ƙarshen rayuwata.
Da gaske don Allah, abokina?
Yes, 100% sure. I love her.
Wow. Na daɗe ina jiran wannan ranar. Ashe dama za ta zo? Wannan wace yarinya ne mai ɗimbin sa'a? 'Yar gidan waye a garin nan, ko kuma in ce waye mahaifinta a ƙasar nan?
Ba ɗiyar kowa ba ce. Na haɗu da ita ne ma ta ɗebo ruwa.
What? Ta ɗebo ruwa fa kace? Yanzu kana so ka ce 'yar ghetto ka samo, abokina?
Menene illar hakan? Shi so ina ruwansa da wani jinsi ko asali?
Bana iya komai sanadinki.
Yaya ba za ki amfani da damar ki na ya mace ba? Kin san irin burin da nake da shi akan yaron nan Hafiz? Ina da matsaloli masu tarin yawa. Nake son ki auri Hafiz saboda ina da harƙalla da nake so da mahaifinsa. Don matsalolin da suke kaina, ga bashin banki a kaina, ga karayar arziki kuma kin sani?
Dadi, babu yanda ban yi ba in jawo hankalin Hafiz ya dawo kaina. Amma abin ya gagara saboda ba shi da interest a kai.
Ya rufe min baki dalla. Ki min shiru. Na ɗauka ina da ‘yar da za ta iya share min hawaye idan ina cikin ɓacin rai ta goge min wannan baƙin cikin. Kin ban mamaki. Kin ban mamaki. Tashi ki ban guri. Tashi! Kuma sai kin aure Hafiz. Alhaji Muhsin, ina gajiya. Yawwa. Na ce ba, na ga fa yaran nan sun fahimci junansu. To me zai haɗa me? To me zai hana mu haɗu kawai sai mu yanke ranar da za a ɗaura musu aure, ko ya ka gani?
Alhamdulillah. Ai ni dama na san zai yaba da halin Hafsat. To shikenan, na ji daɗi. Eh, insha Allahu gobe zan zo. Eh, zan zo nan gida in same ka. Eh, sai mu zauna in ya so mu tsatsara dukkanin abin da ya kamata a tsara. To masha Allah, na gode.
Wai me ya faɗa maka ne haka? Na ga sai murmushi fa kake yi.
Allah ne ya dube mu. Hafiz ya amince zai auri Hafsat. Yanzu abin da ya rage kawai sai dai mu zauna mu tsatsara yadda za a yi biki.
Caɓɗija. Shi yanzu Hafiz ɗin? Duk zagaye-zagayen da yake da neman da yake yi ya ƙare akan Hafsa?
So kuwa abin da kika kasa yi a kwanaki gashi nan ni cikin sakanni 10 na gama da shi. Gobe za a sa rana aurenki da ke da Hafiz.
Da gaske kake, Dadi?
Dama na saba miki wasa ko kuma in faɗa ban cika ba?
A'a.
To ki ji daɗinki, ki kuma yi murna. Huh? Enjoy yourself.
Gaskiya na ji daɗi da Allah ya bani kai a matsayin mahaifi. Na gode, Dadi.
Soyayya idan har ba ke ce ba, babu macen da zan so bi zaunawa tabbas.
Soyayya idan har ba kai ne ba, ba da macen da zan so mai zaunawa tabbas.
Tabbas, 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 tabbas. Kin bijiro da soyayya na karɓa, kin ban madarar so kuma na kurɓa. Kin narke a jikina kin yo saɓa, in dai ga ki to kuma wa zan zaɓa. Kin zauna cikin rai ba canzawa, ke ce alkawari na aure ba saɓawa tabbas.
Eh, na dace samun ka soyayya kyauta ce, Allah ne godiya. Na zarce na bar sacen baya, riba ce ke sa ai dariya. Na tafiya sannan na taka, ni ce ban kunyar kira ni da mai ɗakin ka tabbas.
Tabbas, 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 tabbas. Zo zauna a bar so ga guri, ga guri, ga guri.
Na gode da wannan ƙoƙari, ƙoƙari, ƙoƙari.
Kin ka biɗa in ba ki da hanzari, hanzari, hanzari.
Abin da ka ban da shi zan haƙuri, haƙuri, haƙuri.
Mai yin godiya shi ke hutawa, ke ce Allah za ya baki yau ƙarawa tabbas. Ke ce mai rakona duk inda zani, farkon ambatona
My son.
Dad.
How are you?
I'm fine, Dad.
Hafiz.
My son, ina alfahari da kai. Na san ba za ka bani kunya ba. Ina maka albishir, zan yi maka aure irin wanda ba a taɓa yi wa wani ɗa ba a garin nan.
Dad, kana nufin Haidar ya bugo ya faɗa maka tun kafin na ƙaraso?
A'a, ba Haidar ba ne. Baban yarinya shi ya kira ni ya gaya min.
Kana nufin Safna ta faɗa wa mahaifinta tana sona?
Wai Safna ko kuma Hafsa? Wai ba daga wajenta kake yanzu ba ne kam?
No. Safna.
Ya za ka ce ba daga wajenta kake ba? Ba yanzu ba mahaifin Hafsa ya kira ni ya ce mun kun gama magana da ita ba?
Dad, wata yarinya na samu sunanta Safna. Kuma ita ce na amince da zan iya yin rayuwa da ita. Wataƙila Hafsa ta gaya wa mahaifinta ƙarya ne.
Ka gani ko? Ka gani, daman na faɗa maka. Hafiz fa sai dai addu'a. Don har yanzu bai gama samun matan da yake so ba tukunna.
Haba Dad. Tunda dai kuna so ne auren nan kuma na samu wacce nake so. Ba shi kenan ba kawai?
To shikenan. Faɗa min. Yar gidan wa ka gani kake so? Wace ce, faɗa min?
Kana ji fa. Kana ji Alhaji, kana jin aguwan da ya ce ya ga yarinyar nan a wajen. Amma kana kallon sa ka gagara cewa komai akai? To idan kai zaka iya sauraron wannan shashanci, ni baran iya saurara ba wallahi. Duk ƴaƴan masu arzikin da suke ƙasar nan da ƴaƴan sarakuna suna bin Hafiz suna son shi. Ba zan iya sauraron wannan abu ba wallahi.
Haba Dad. Ko me yasa mommy take haka ne?
Ka kwantar da hankalinka, Hafiz. Ba dai ni ne zan maka aure ba. Ina so ka je ka nemo su waye iyayenta. Zan aura maka. Shikenan.
Yes. That's my dad. Amma idan kin rufe office ɗin, ki sa min keys ɗin cikin wannan drawer saboda zan fito da wuri gobe.
Okay. An har ka tashi ne?
Eh, na tashi.
Dama akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
Amma na ce miki duk wani abu da bai shafi office ɗin nan ba ki daina kawo min shi a nan ko?
No, akan maganar office ne.
To na riga na tashi, sai dai ki bari gobe.
Za ka shiga hannuna a hankali.
Da Allah tambaya nake.
Allah isa na sani.
Gidan wata yarinya Safna.
Safana, Safana. Oce ko dai Safana yar gidan Malam Sada mai kaba. Wata ganta yar gajeruwa ce dai ba can can ba.
Yawwa, ita.
A na san ta. Ne ko kana ban nan lokon. Kaɗan yi nisa gida ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Daga nan sa za ga wani gida na talakawa ne a gansu ba mai kyaure ba, labule ne. To nan ne gidansu. Normal ne.
A tsaya mana.
A to godiya na ci. Allah ya ƙara ka. A da lafiya. Yi tabo ɗaya zuwa guda normal ne, godiya na ci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ana sallamar Safuna.
Ana sallama da ni? Ka je ka ce ba na nan.
Kai dakata. Je ka ce masa tana zuwa.
To.
Inna, baba fa ya hana ni fita.
Au. Shikenan sai yanzu ba miki ido na kallon ki, in an zo zance wajen ki kice ba za ki fita zance ba. Na ga makarantar mata gagara ko?
Amma inna, baba fa ya ce dan Allah inna ki yi haƙuri.
In yi haƙuri, to sai ki tashi ki je ki faɗa masa cewa idan mahaifinki ya dawo ya tambaye shi ya bashi izini ya dinga zuwa zance. Au, shiru kika zuba min ido? Ni barin je da kaina in so in gaya masa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kin yi mamakin gani na ko, Safna?
Eh.
Karki mamakin zuwa na. Ita zuciya sakarya ce akan abin da take buƙata. Don haka karki mamaki. Idona da zuciya sun amince da ke lokaci guda. Ina fatan ke ma za ki yi kamar yadda suka yi.
Ka yi haƙuri.
Kina nufin na yi haƙuri da soyayyar ki, Safna?
Ba haka nake nufi ba. Babana bai amince da na tsaya da kowa ba har sai an zo gurinsa an nemi izini. Ba zan tsawaita magana da kai ba, sai an jima.
Tunda na jigata, ki inta ni dubi zuciya ta yi kanta.
Haidar, saboda kana so na kake son ni in sadaukar da tawo soyayye? Haidar, me yasa kai mu abocin son kai ne?
Hajarat, me yasa ba za ki fahimce ni ba? Wallahi na gaya wa Hafiz saƙonki. Kawai dai shi ya nuna min cewa ba shi da interest a kanki. Amma ni
Ya isa.
Ta yaya za a yi ina miki maganan haɗuwan gayen nan amma kina wani abun daban?
Ni fa kin ga.
Samira, na gaji da sauraron waɗannan maganganun naki. Kullum magana ɗaya. Don Allah kin ga ki tashi mu tafi saboda kar mu latti a gurin fatin nan a tashi ba mu je ba.
Ke idan da ma za ki zo ofis ina ki gan shi ko? Ina lillahi. Kin ga kyan shi? Ki tsaya ma nuna miki hoton shi a waya.
To tunda kin san zan zo na gan shi, ina ganin ba sai kin nuna mishi a waya ba. Ni fa kin ga magana guda ɗaya ce. Gaye duk haɗuwarsa in dai ba shi da 'ya'yan banki, to ni ya zama hoto a gurina.
Allah. To in gaya miki ƙawata, ya haɗa duk waɗannan abubuwan. Kin san yadda sauya jan baki bai miki wuya? Haka mota take a gurin shi. Kuɗi kuma yanda ki raba wa 'ya'yan gidanku gaba ɗaya ledan fiyota ba tare da kin ji ɗar ba. To haka yake a gurin shi. Duk ya haɗa komai.
Ok, to yanzu kin ga har kin ɗan fara convincing ɗina akan shi. Yanzu ki tashi mu tafi.
To shikenan, bari in ɗauko abu.
Me kuma za ki ɗauko?
Gyale, haka zan tafi?
Na yi gaba, sai kin taho.
A barka dai. Alhaji. Ka tabbata ba batan kai kuka yi ba kuwa?
A ko kaɗan. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na gajiya. Ba kai ne Malam Sada mai kaba ba?
Kwarai kuwa ni ne.
To masha Allah. Wato akwai yaron wajena ne da ya ga diyarka yake so. Ni kuma a matsayin uba na kasance mai mutunta ra'ayin ɗana. Wato shi Hafiz bai taɓa son wani abu bai samu ba, kuma bai taɓa neman wani abu a wajena wanda ban yi masa ba. Saboda shi kaɗai Allah ya bani. Kuma na sha wahala kafin in same shi. Wannan dalilin ne ma ya sa ya zama dole in so abin da yake so. Wannan kuɗi ne naira miliyan 2 da na kawo domin neman auren yarka. Ina so mu tsaye da ranar aure da za a ɗaura wa Hafiz da ɗiyarka. Daga baya za a kawo lefe da sadaki.
Dakata. Neman auren 'yata ka zo ko kuma siyar ta kake so kai?
Ko kaɗan. Kawai dai wannan na zo ne wata hanya ce da zan nuna kyautatawa ga soyayyar da ɗana yake wa ‘yarka.
To idan kuma aka yi rashin sa'a 'yata ba ta son ɗanka fa, ya za a yi kenan?
A ko kaɗan ba zai yiwu ba. Shi yasa ma ka ga na zo da ƙarfin gwiwata.
Abubuwa sukan faru ta yadda baka tunani. Ni talaka ne. Amma ka gani nan na riƙe martaba kaina na kuma san mutuncin kaina. Haka zalika 'yata tana da mutunci da daraja a idona. Ta fi min komai, ta fi min wannan kuɗin da ka kawo.
To shikenan. Idan waɗannan kuɗaɗe da na baka su ne illa, to na janye. Ma iya zama mu tsaye da ranar auren ɗana da ‘yarka.
Za mu iya. Amma idan ɗanka ya zo ya nemi soyayyar 'yata ta amince da shi, domin ba zan ba da 'yata ga wanda ba ta so ba. Na baka lafiya.
Zancen banza, zancen wofi. Eh? Ni mutumin nan zai raina wayo?
A'a. Malam.
Eh? Wai ni uban yaron nan zai zo samu ya nuna wa shi ne arziki ne? Wata jaka fa ya kawo min. Irin tasu ta manya masu kuɗi da miliyan 2 a ciki, wai in sa ranar auren ya da ɗansa.
Miliyan 2?
Miliyan 2, naira miliyan 2.
Malam fa miliyan 2 kuɗi fa kace fa. Har miliyan 2?
Eh.
To, malam in ban da abinka. To yanzu malam duk mutumin da ya zo ya ce yana ƙauna yarka da aure, ai ba wani abu ya ce ya zo da shi ba. Aure fa ya ce malam.
Yau na tabbatar baki da hankali. Na tabbatar baki da hankali yau. Na yadda aurenta aka zo. Amma siyar da ita za mu yi? Idan yarinya ta ga yaro, yaro ya ga yarinya suka daidaita suna son juna, na yadda zan ba da ita. Amma ni za a zo a nuna wa kuɗi a ce in ba da yata?
Ni da gani nake malam za mu jiƙa yarinyar nan mu sha ne?
Ba za mu jiƙa ta mu sha ba. Amma kuma za mu nema mata daraja da martaba. Duk inda ka ɗauɗa ka watsar da shi saboda kuɗi, wallahi sai ka ga wulaƙanci. Saboda haka yanzu na gaya mai ya turo yaro, idan yaro ya zo gurin da suka daidaita shi kenan. Ke kuma ra'ayinki zaki bi, ki bar magana kuɗi ko wani abu. Martaba zan siya wa yata. Kin ji na gaya miki. Kuɗin banza kuɗin gobe nan muka same su nan zan bar su. Amma martaba da mutunci da abinka zaka tafi. Ki san wannan. Saboda haka idan kin ga yaro in ya zo za ki iya karɓar soyayyarsa, alhamdulillahi. Amma idan ba za ki karɓar soyayyarsa ba, wallahi bai san aura mishi ke ba. Wannan shine magana ta. Saboda kuma ki bi ta irin maganganun nan naku na mata, ki batta ta yi ra'ayinta.
Kai. Kina ji fa? Ca'i fa ya zo ya nemi izini a wajen mahaifinki, kuma yanzu ya nemi izini ya zo, an zo ana ta fito da wannan maganganu haka.
Dad, kun tsayar da lokacin ne?
Akwai matsala.
Matsala kuma? Ko dai ta ce ba ta sona ne?
Ban samu wannan damar ba. Domin na je kai tsaye domin in nema maka aurenta. To amma sai wannan mutumin ya nuna kwata-kwata bai ma san darajar kuɗi ba domin ya ƙi amsa. Amma abin daɗi shi ne ya ce ya baka dama domin ka je ka nemi soyayyar ita 'yarsa daga gare ta. I'm proud of you, my son.
Ya aiki?
Barka da zuwa.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Kaga Hafiz? Yaro ya ƙara girma ga hankali. A masha Allah.
Gaskiya ne. In fact, ai a dalilin da ya sa kenan na ce ka zo.
Eh.
Saboda na so in shigo jiya, amma saboda wasu sabgogi ban samu ba. Bismillah.
Ya Alhaji.
Masha Allah. Yawa. Wato kamar yadda ka so mu ƙara ƙarfin abotarmu tsakanina da kai ta hanyar haɗa 'ya'yanmu aure. Haƙiƙa ni ma na so haka. To sai dai ka san yadda rayuwa take, sau tari kakan so abu kuma ƙaddara ta ce ba haka ba. Kamar yadda kake tunani tsakanin Hafizu da 'yar wajenka, to shi fa a wajen Hafizu ba haka zancen yake ba. Eh, saboda bayan mun gama magana da kai sai kuma ya zo min da wata magana daban wadda da ban san ta ba gaskiya.
Zuwa ya ce da kai baya son Hafsa ɗin ko kuma wani laifi ta masa?
A'a, ba haka ba ne. Abin da dai nake magana, ka san halin yaron yau. To bayan mun yi magana da kai, mun gama magana da kai, sai kuma ya zo min da cewa ya ga wata 'yar wani ɗan ƙaramin mutum da yake so. Saboda haka don Allah a yi haƙuri.
Kaga babu damuwa. Ya yi kyau. Alhaji na gode. Na gode.
Ban yi zaton komai zai zo mana da sauri haka ba, Safna. Amma nakan kwatanta soyayya da sa'a da kuma haɗuwar jini. Allah ya ƙaddara jininmu ya haɗu da ke tun daga ranar farko.
Wai baka gajiya da zuwa kullum?
Kar dai a ce har kin fara gajiya da yawan zuwa na.
A'a, ko kaɗan. Kawai dai ina ganin.
Ƙarasa mana. Kamar na san haka za ta faru, shi sa na zo da mafita.
Bani da buri sai aurenki, ki tausaya, ki tausaya.
Menene?
Waya ce na siyo miki da layi da komai a cikinta. Saboda duk lokacin da muka rabu da ke, nakan ji kamar na rasa wani ɓangare daga jikina. Amma ina ganin wannan zai zama mana mafita. Ko Safna?
Waya? Kashi. Ka yi haƙuri. Ba zan iya karɓar waya daga hannunka ba.
Me yasa?
Babana bai bani izinin karɓar komai daga hannun wani ba. Hasali ma baya so ya ga waya a hannuna. Gashi.
Ya kamata ki sanar da baba cewa mun amince da junanmu.
A'a, ba yanzu ba. Hakan ya yi wuri. Ka bari ya fahimci hakan da kansa.
Ta yaya?
Babana mutum ne mai zurfin tunani. Yana saurin gane abubuwan da nake so.
To ya kamata ki faɗa masa cewa zan zo in gaishe shi gobe.
Shi ma ɗin kaɗan ƙara bani lokaci.
Da gaske kina so na, Safna?
Eh mana, ina son ka.
Kin zauna cikin rai ba canzawa ke ce.